Sunan kamfani na FTS Technical Nigeria Limited. Ni ne Managing Director, Chief Executive na kamfani.
Gashi mun ga kun karɓi bakuncin babban sakatare na ma'aikatar ayyuka na jiha a wannan wuri da kuka gabatar da wannan aiki. Ko meye makasudin haɗuwar ku a wannan wuri yau?
Makasudin haɗuwar mu, dama mun zo mu yi official handing over na aikin da suka bamu. Shine a haɗa Yariman Bakura Specialist Hospital da Water Board Treatment Plant da kuma can sedimentation plant, abin nan site can bakin gada. A haɗa su da dedicated government feeder saboda matsalolin da annan a koyaushe ana samun ɗaukewar wuta. In ba za ku manta ba, kwanan baya akwai lokacin da His Excellency ya je round, ya je asibitin Yariman Bakura. So gaskiya abun bai mashi daɗi ba, ya samu cewa tana cikin duhu kuma intermittently ana ɗauke wuta. To shine ya kira Minister of Works, ya ce duk yadda za a iya ji a nemo hanyoyin da za a inganta wutar don bai so ana ɗauke wutar asibiti 24 hours. Hakanan kuma in ba ku manta ba, an daɗe Gusau ta da tana fama da matsalolin rashin ruwan sha, masu especially cikin gari, inda ma ko kayi rijiya ma baka samun abin nan. To wannan abin ya dame shi, shine ba Minister of Works umarni cewa a ci gaba a nemo hanyar da a lalle tabbatar da wuta wannan wuraren. To shine makasudin da suka kira mu, sai suka ba mu cewa mu je da Allah duk yadda za a yi mu gano hanyoyi. To da muka lalabo hanyoyin, muka kai masu estimate din, sai aka ba da aikin, aka ba mu damar mu haɗa Yariman Bakura. Yanzu Yariman Bakura awa 24 ba a ɗauke wuta. Yanzu kuma nan gidan ruwa, insha Allah, tun wajen kwana 4 da muka fara haɗa nan gehen, su ma ba su da ɗauke wuta. Suna ma gaya mana akwai tankunan su sun yi shekara kusan 30, gaskiya ba su taɓa cika su ba, tankunan su guda biyu. To amma jiya da dare da muka gama aikin, ina ga ƙarfe 9 da dare, suka ce muna tankunan su sun cika. So gobe cewa da yau za su ba da ruwa. Kuma mun zagaya mun gani irin Tudun Wada da cikin gari, gaskiya an saka musu ruwa. So expectedly, insha Allah, tun daga magani gwamna ya bayar, ga wuta, to kaga ko shi ana tunanin ma kullum a samu ruwa.
To yau kenan wannan shine rana ta ƙarshe da kuka yi masu handing over wannan aiki da aka baku.
Insha Allah, shi yasa yanzu muka gayyato permanent secretary, Minister of Works, da daraktocin shi su zo mai hand over, da kuma abin nan special advisor ruwan abin nan infrastructure, wakilcin Architect Ibrahim Agigi, wanda yake Injiniya Dr. Saidu Zulu ya wakilce shi, da yake shi ma SA ne on mechanical electrical, special advisor.
To ya wannan aiki yake, qualityn shi? Wani tabbaci za ka ba mu na ingancin wannan aiki da kuka yi?
Insha Allah, kamar yadda na zagaya da kai ko kuma zan zagaya da kai ka gani, duk kayan da muka sa ingantattu ne, tun daga falafalanmu da sauransu, komi namu ingantacce ne. Ba mu da wani haufi insha Allah. Ba wannan ne aiki mana fari ba. Kai jima yanzu ma gashi kana gani ana application hanyoyi ana faɗaɗa, to duk muke handling.
To da ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara waɗanda su ne za su amfana da wannan aikin?
Eh to, kira dai na farko ya wajaba ga ɗan jihar Zamfara mai kishin ƙasa shi wanda sa abin da yake yi, a ci gaba da addu'a ga wannan bawan Allah da Allah ya kawo muna, saboda a gaskiya mutum ne mai talaka a zuciyar shi, ko yaushe ya rayuwar talaka za ta inganta. Na biyu, kayayyakin da aka sassa su tabbata da Allah sun kula da su, domin in suka bari kaga wani zai lalata abu ba kai magana ba, to in an ya lalata shi, to ba kai ɗaya fa abin nan zai shawa ba, duk kusa al'umma abin nan Gusau ya sun tabu.
To muna godiya, ranka yau.
Situation na wuta. Don ita wutar NEPA, ba don ka zama na nan na fahimci ma yadda aiki yake. Don ka ga wuta cikin gari ba shi zai tabbata cewa wannan wuta ita ta ishi 'yan gidan wuta, gidan ruwa su yi aiki da ita. Akwai inda su ba su santa da yawa, sai an rage masu ita. Akwai injinonin da son su kuma sai an ƙara mata. So aiki da wannan wutar ta gidan ruwa ita ta musamman ce. To zuwan mai girma gwamna suna cikin organization da ya yi identifying, ya ce mu tabbata ta hannun ma'aikatanmu ƙarƙashin shugabancin kwamishinan mu Lawal Barau Bungudu, da yake shi ma jajirtacce ne, aka umarce shi ya ba mu dama cewa mu Tabbata duk waɗanda areas ɗin mun zagaya, an yi connecting ɗinsu da wannan feeder. Aikin nan wallahi ko wata guda bai ba. Kuma duk abin da muka buƙata ga gwamna ya ba mu na yin wannan aiki. To shi yasa jiya ma muna zanne aka tambaye ni yaushe ake sa ran a bada aikin nan. Na ce yau Lahadi zuwa gobe. To ina gida yanzu sai injiniyoyin ga suka kira ni cewa to ranka ya daɗe, mun ƙara aiki kuma is ready for commissioning. Kuma yanzu gabana na aka kira mutanen NEPA suka ɗauke wuta suka haɗa wannan layi. Saura da mi a bisa abin da ya tabbata ga ayyukan da mun kai, ina da haƙiƙanin cewa wannan aiki insha Allah ingantacce ne. Saura da mi mu kuma ma'aikata masu handling waɗanga facilities, duk abin da aka yanzu an gama yi mana. Because production ɗin ruwan gade yanzu, in dai da matsalar diesel ce ko matsalar NEPA, to yau gashi an samu layi wanda is dedicated to wannan area kawai. So babu dalilin da zai samu ko ma'aikata mu ja jiki mu ce ba za mu yi aikin mu. Da wannan muke fatan Allah shi yi ma mai girma gwamna a ɗaukaka, ya ƙara ba shi ƙarfin gwiwa wajen aiwatar da waɗannan muhimman ayyuka. Bayan wannan, kaga ai yau Lahadi tare muke da ku. Go, we went round all these road project, ga su nan ba weekend, ba dare ba rana, abin da ba a taɓa gani kenan. To muna kira ga jama'a su ba mu goyon baya da addu'a, Allah shi ba shi iko aiwatar da waɗannan muhimman ayyuka. Da ƙarshe ina buƙatar wataƙila shugaban wannan hukuma shi ma ku tuntuɓe shi ku ji yadda zai gabatar da waɗannan aiki da wannan dama da ya samu.
Cikin waɗannan ayyuka da shi mai girma shugaban wannan kamfani da suka gabatar da wannan aiki ya yi mentioning Yariman Bakura aka haɗa da wannan layi, kuma mun san asibiti wuri ne wanda da muhimmanci. An yi lokacin da aka yi ana yin zanga-zanga ta sanadin matsalar wutar lantarki, ko kuma a ce za a yi wani operation amma saboda matsalar wuta. Shin ya wancan matsala take shi ma ta Yariman?
Wacce ita ta Kawai tsakani da Allah, don ita wannan ta kai sati 2 da an kai energizing wannan asibiti. Kuma ko yanzu ku a matsayin ku na 'yan jarida independently ku zagaya ku ga abin da Yariman Bakura take ciki yanzu, sai ku yi balance. Mu ɓangaren gwamnati mun gaya muku aiki ya inganta, an gama, an haɗa Yariman Bakura, ko tsakar dare ana iya tashi a yi operation. Kuma consumption na diesel da ka kawo masu cikas yanzu insha Allah wannan abu ya kawo da ikon Allah. Haka muke fata ita ma gidan ruwa ta juya ta koma haka insha Allah.
To daga ƙarshe, me ya saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara matsayinka na babban sakatare a wannan ma'aikata ta ayyuka?
Masha Allah. Ita wagga ma'aikata dai ni ina da kishi kanta, wagga ta gidan ruwa. Tsakani da Allah, in ka dibi yau ga mu Lahadi, ka dibi ma'aikatan da muka yi. Gida ne wanda mutane ne suna da commitment. So kira na kawai ga al'umma su ba su haɗin kai. Ga MD su kana gani yanzu nan ba a wuce minti 3 ba ya je labarin muna ne bar wancan ofis nashi na bakin da gashi nan muna tare da shi. Sannan duk wani abu da za a faɗa ma kai in ba ka zo cikin wurin gaba ba ka fahimta shi. Tsakani da Allah. Tsaye suke kan waɗanga ayyuka da ikon Allah. Saura da mi kana da kyau ake ce ma ka ƙara da wanka. Kira na ga ma'aikata wurin gado Allah ga dama ta samu, wanga gudunmawa ce an ka bamu, mu kuma mu tsaya tsakani da Allah mu abin da a daidai zuwa ga al'umma. Don wanga wuri ne da za ka samu lahira ka da duniya. Allah ya mashi jagora, Allah ya ba mu haƙuri da junanmu.
Matsayinka a wannan ma'aikata ta ruwa.
Sunana Injiniya Buhari Salihu Dosara, shugaban hukumar samar da ruwa ta wannan jiha wadda aka fi sani da suna Zamfara State Water Board.
Ranka ya daɗe, gashi wannan aiki da mai daraja gwamna ya bayar na a haɗa wannan layi da wannan gida na layin wutar lantarki. Gashi yau har wannan kamfani ya gabatar da kai ƙarshe na wannan aiki da mai daraja gwamna ya bashi ƙarƙashin wannan ma'aikata ta ayyuka. Shin matsayinka na shugaba na wannan gida, me babban muhimmancin yin wannan aiki a wannan gida?
Alhamdulillah rabbil alamin, ko da yaushe muna wa Allah godiya ga duk wani abu wanda ya zama alheri ga al'umma. Samar da wannan layin ga hukumar samar da ruwa ta jiha ba ƙaramin alheri ba ne. Saboda me shi a koke yana ɗaya daga cikin koke na farko, sahun na farko waɗanda muka yi mai daraja gwamna lokacin da ya shigo wannan gida.
Cewa hukumar samar da ruwa ɗauke ta tamkar kamfani ne wanda ke hulɗa ta tsabtace ruwa domin tura ma al'umma. Kamin al'umma a ce an kai su asibiti, ana ganin cewa wace rawa hukumar gidan ruwa ta taka ta hana shan ruwa gurɓatacce. Wannan tasirin yin haka shi ko me zai sa ruwa su samu ga al'umma idan babu dawwamamman wuta wadda ko da yaushe gata? To wannan ƙalubalen akwai shi ƙasa. Amma samun yin wannan aikin kai tsaye, mu mun san da cewa an kuɓutar da garin Gusau da faɗawa cikin hali na rashin ƙaƙanika ga abin da ya shafi ruwan sha. To wannan ba ƙaramin alheri ba ne wannan gwamnatin ta kawo. Kuma mu a jihar Zamfara, a ƙarƙashin wannan hukuma, muna alfahari da wannan, saboda tsawon zamani, shekaru aru-aru aka gwabce mu bisa ga wanga layin. Tun lokacin da Yarima ya bar mulki ba a koma samun irin wanga ba sai yanzu. Saboda haka muna farin ciki da dawo muna da wanga tsarin. Kuma da wannan ina ba mutane tabbaci da jin daɗin cewa wasu ƙananan hukumomi za su biyo sahun samun sauƙi wajen samar da ruwa. Don me? Kuɗaɗe gwamnati ke warewa na sayan diesel domin in babu wuta a tayar da generators. To yanzu da wannan ci gaban da muka samu, kaga diesel ɗinmu zai fara faɗaɗa zuwa sauran area office namu a cikin jiha. Wannan shi a abin jin daɗi gare mu, kuma wanda ba za mu taɓa mancewa da shi ba har abada.
Wato in na lura, matsalar ruwan garin Gusau ta kawo ƙarshe kenan ta sanadin wannan samun wannan layi. Ko yaushe kenan ana iya pumping ruwa.
Ko yaushe, wannan ba mu da damuwa. Ko yaushe ba mu da matsala a garin Gusau, muddin ga wutanmu mun samu, kuma ga ta mun gani, ga ta yanzu muna magana da kai ga ta. To saboda haka wannan abun ba ƙaramin cigaba ba ne. Wannan abun shi ka dakusar da mu ga aiki. Duk wanda haka son ka saki jiki ka yi aiki, ba ka iya samun wannan. To alhamdulillah, gwamna ya fara addressing ɗin issue ɗin chemicals, ya samar da chemical. To kuma ga can kana gani sama an aza ana aiki da shi, sannan yana nan cikin store. Sannan yanzu ga shi ya yi addressing issue ɗin wutar lantarki a cikin garin Gusau, wanda yin haka, kamar yadda nake gaya maku, ya yi samar da sauƙi ta hanyar tara ruwa da tura su ga al'ummar garin Gusau. Kai, ba wai garin Gusau ɗaya ba, yanzu da nan ina iya ma bugun gaba cewa yau ina iya ɗaukar diesel in kai shi Gumi, in kai shi Bukkuyum, mu fara da su domin mutane ko kuma su ma su gano cewa Gusau an samu sauƙi, insha Allah. Sannan sauran garuruwa za su biyo baya. Alhamdulillah, wannan ba ƙaramin ci gaba ne gare mu.
Muna godiya.
Madalla.
To, gaskiya tun da an ce perm sec na ma'aikata ayyuka ya magana, duk wani ƙaramin ma'aikaci bai kamata ya yi magana ba, amma tun da an ce magana, zan ce wani abu. Shawarar da zan bayarwa ga su ma'aikatan gidan ruwa, su sani yanzu sauƙi ya zo gare su. Na tabbatar yadda suke ta'ammalin su da harkar ma'aikatan ga da yanzu a samu canji. Kila wahalu ko ba a ce ka ka tayar injin ka zuba wani abu ya zama baka buƙatar ka je ka yi wannan abu, ya sauka maka. So insha Allah aikin zai taiwa da ya kamata, saboda wanga layi ne wanda ana iya samun wuta 24 hours. Kuma bugu da ƙari, shi kamfanin da ya aikin, gaskiya kamfani ne wanda ya tsaya abin da ya kamata yi, saboda ya yi ayyukan da ni na duba su kuma na yawa mashi moso. Shi shugaban kamfanin mutum ne wanda ko da yaran za su yi ba daidai ba, idan aka ja hankalin shi aka ce to mun ga kaza, zai ce bari in mun musu magana ba su ba, shi musu magana suna ji, kuma gwado tsaye ne. To gaskiya ina alfahari da shi na kuma ina fatan ya riƙe wannan. Shi yasa ma gwamnati ta gabatar cigaba da aiki da shi. Ba shi dai ba ne, akwai proposal da suka kunna, amma ganin yadda ya riƙe din shi yasa aka ci gaba ba shi. Kuma alhamdulillah, ku shahidai ne, in ka haska za ka ga wuta nan, kana ganin ta ko ina ka je inda an kana don gala'i za ka isko ga wuta nan, kuma ba samu matsala ba. Kuma sun kai gawa ba ce ga wata matsala ba, kana isko wani ya zo yana aiki a samu wasu problems, ko a ce a wata waya ta haɗu da wata an samu fraction ko so wannan dai ba a samu wannan ba. Ko shahidai ne insha Allah. Saboda haka wannan
Kamar yadda ake cewa 3310, to 3310 idan aka samar da ita, da muke samun matsalar ruwa, shikenan matsalar ruwa ya yanke kenan a cikin garin Gusau da kewaye?
Ba wannan misconception ne.
3310 da kake magana, in dai kana magana kan wannan aikin ne, ai da suna kan 33 ne, amma sai zama ana so a samu wuta koyaushe. Shi ko wanga layi wanda an kasa 11 kV ne, amma dai dedicated, wanda koyaushe in dai akwai wuta cikin jihar Zamfara, to da wuya shi da sauta. Saboda haka aza su gare shi, shi yasa koyaushe a samu wuta. So sha bambancin wancan abu da kake faɗi da wannan, insha Allah.
To yanzu wannan kenan zai tabbatar mana da samun ruwa a cikin garin Gusau da kewaye.
E, samun wanga layi da aka shi tabbatar mu da samun ruwa cikin garin Gusau, ko da ban ce da kewayen ba, ko aka tun daga wannan dai an fara na cikin garin Gusau, insha Allah, kamar da shi MD ya faɗi, to sauran local government su ma za su biyo baya, insha Allah.
To mun gode.
Rahmatullahi wa barakatuh. Mun taho ga wuri na biyu wanda aka haɗa ma wannan wuta ta 33 kV ko kuma 11 kV dedicated line, wanda daga nan ne muke tura raw water, ruwa daga reservoir ɗin mu ta nan dam. Kuma wannan layin da aka haɗa za a ba mu dama ko da yaushe kullum za mu riƙa tura ruwa mu zuwa can office ɗinmu na opposite Gusau Hotel don treatment, saboda can treatment unit ne inda muka baro, nan kuma raw water unit ne. Muna da ɓangare biyu na raw water unit ɗin nan, akwai intake, akwai pre-sedimentation. Yanzu nan inda muke pre-sedimentation, nan ne jikin da transformer take, aka kai wuta har can jikin dam. Saboda haka ba ƙaramin alheri ba ne ga wannan hukuma tamu ta samun wannan layi wanda kullum ya zan akwai wuta. Abinda a fatanmu, mutane su ci gaba da yi ma gwamnati addu'a, Allah ya tabbatar da alheri kuma ya ƙara ba gwamnati ƙwarin gwiwa, don wannan abun da ake yi, in mun kai aiki gwamnati ta gani, to za ta ƙara samun ƙwarin gwiwa faɗaɗa aikinta zuwa wasu wurare. Allah ya ba mu sa'a mu ci gaba da zara damtse mu yi abin da ya kamata. Alhamdulillah, mun ji daɗi da samun mana wannan layin. Wannan kamar yadda nake gaya muku, muna da manyan janaretoci guda huɗu. Akwai guda biyu can inda muka baro bakin Gusau Hotel, akwai guda biyu nan, wanda kowane janareta in zai yi awa guda zai ja diesel lita 100 ta diesel cikin awa guda. Kuma a lokacin da za a tada su, ana tada su duk tare. A tada janareta guda yana tura ruwa waɗanda ba treated ba zuwa can, su kuma can a tada guda yana tura zuwa ga wani tanki daga ɗaya daga cikin tanki huɗu a cikin tankunan da muke da su. Idan muka dubi area Sabon Gari steel tank, wanda a Sabon Gari, wanda a tsakiyar gari yanzu, abin da yaka buƙata awa kusan 15 kamin a buɗe ruwa ne, sai mun yi awa 13 zuwa 14 na cikon tanki. Sannan mu biyo da awa 2, su ne awa 15 zuwa 16. Sannan muna saka mutane al'ummar ruwa, sannan mu ji cewa kashi biyu cikin uku na mutanen gari nan sun samu ruwa. Saboda mi? Saboda faɗaɗar gari da cunkoson jama'a. Wannan aikin an shi tsawon shekara 30. To wannan koken da muka yi mai daraja gwamna shi na sa ya yi hanzari na kawo mana wannan ɗaukin. Mu ba ƙaramin taimako ba ne. Duk abin da zai sa a ce sai kaya awa 15 zuwa 16, kuma ga dukkan awa guda kana shan diesel kusan 200 na tura ruwan nan su zama cikin tanki. To diesel nawa kake buƙata kenan cikin awa 15 zuwa 16? Kusan kana buƙatar diesel 3,000, lita 3,000. Ga wanga lokacin iskan da ka buga yanzu, abinda diesel yake yanzu da nika magana da ku, 1,250. To diesel na nawa kake buƙata ka ba al'umma ruwa yau ɗai, kuma gobe na nan, jibi na nan? Wanga bai yi muku matun chemical ba. Saboda haka mutane su gane nauyin da gwamnati ta riga ta riƙa, kuma da hanzarin da ta yi na kawo mana ɗauki domin a samu sauƙi. Wannan ba ƙaramin taimako ba ne, kuma ba ƙaramin jajircewa ba ne ga mai daraja gwamna. Allah ya saka mu da
Ranka ya daɗe, kamar yadda ka ce
Ka ɗebo ruwa za a kawo su nan ne, nan muke cewa pre-sedimentation. Da Hausa ana nufin waɗannan ruwan da an ka ɗebo, akwai yanda za a yi wannan guɓat ko kuma abin nan laka-lakar da an ka jawo da ita sai ta yi ƙasa. Idan ta yi ƙasa, ruwa masu haske cikinsu sai su yo sama. Su ne za mu ci gaba da zuƙa su muna tura su, ba wai ma treated ba. An rage laka kenan. To shi na sa wanga process biyu ne, nauyi biyu ne.
An rage laka, ita ce kuka ganin bayan nan ne wurin ku ga tsibirinta. Wai a yi mamakin menene, to lakar da honhon ne ya hisgo daga can dam ya kawo, ita ce aka ragewa, sannan a tura su can, sannan a sa chemicals ɗin da za su yi treating ɗin ruwan kamin a tura su ga jama'a.
Yanzu kana ganin, mai girma MD, duk bukatun da kuka nema ga mai girma gwamna kusan an cika su, koko akwai saura?
Alhamdulillahi, ai abun da Bahaushe ka cewa in dambu yayi yawa baya jin mai. A nan Gusau mun fara ragewa. Kada ku manta da cewa an yi tituna a cikin gari gwamnatotan da sun ka gabata, kuma an yi vandalization na pipe networking namu. Sannan kuma a halin yanzu da kuma sanya pipe ɗin tsakiyar titi, wanda ya zama kuma shi kanshi gwamna yana nan ya amsa mana wannan ƙorafin. An fara samar da pipe domin jaye su daga cikin tituna. Wannan ba ƙaramin taimako ba ne. Abun da kuka gani yana reflecting a cikin garin Gusau na wannan aikin shine zai je sauran local government headquarters insha Allah. Wannan ba ƙaramin jajircewa ba ne wannan gwamnatin ta yi, kuma muna farin ciki da haka. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Madalla.